Yan uwa, yau za mu koya muku yadda za ku yi editing ɗin bidiyo ko fim kamar haka. So yan uwa, kamar yadda kuke gani da cikin wannan bidiyon muna buƙatar wannan application da ake cewa wato da suna KineMaster. So kamar yadda kuke gani, zan ajiye muku link ɗin shi ma a farkon bidiyon nan, sai ku shiga ku ɗauke shi. Yanzu za mu zo mu shiga KineMaster kamar haka. Wato da farkon buɗe application ɗin zai kawo muku wata fuska kamar haka, kamar yadda kuke gani. Ba za ku taɓa ko ɗaya daga cikin nan wajen ba, za ku zo inda aka ce wato wannan kamar alamar plus ɗin nan, sai ku taɓa shi kamar haka. Sai ku zo ta wannan wato girman screen kamar haka nan, wannan section ɗin. Kamar da kuke gani, zai kawo ku cikin wato cikin profile naku, sai ku zaɓi kallon hoton nan da sai ku samu hoto, sai ku zaɓi hoton da ku ɗora background. Kamar yadda kuke gani, akwai background da yawa cikin application kamar su wayannan da sauransu, amma ni ina buƙatar custom background ne. Zaka iya zuwa ka zaɓa kowane a cikin wasu hotunan ka, zaka iya zuwa ka zaɓa wato wanda kake so. To ni zan zo in yi clicking, kamar ina son wannan background ɗin ne kamar haka. To kamar da kuke gani wani ina buƙatar wannan background ɗin ne. To zan zo ni cikin wato sai in ɗauki hoton da nake so wato mu yi editing ɗin da shi. Sai bancin da fari dai aka yake, sai ku zo ku taɓa inda aka ce wannan layer. Bancin kun taɓa layer, sai ku zo ku taɓa inda aka nuna wani alaman hoto a nan wajen, kamar yadda kuke gashi nan wajen media, sai ku shige shi. Za ku kalli media da sunan shi da a sama, sai ku zo ku yi downloading ɗin wani ɗaya daga cikin wayan bidiyo, amma ba za mu ɗauke shi yanzu ba. Za mu ɗauki wato asalin hoton da nake so mu yi amfani da shi ne. To ina son yi amfani da wani hoto ne wanda zan nuna editing ɗin nan wato akai ya hau kenan. Kamar yadda kuke gani, za mu ɗauki wannan hoton ne. Kamar yadda kuke da kan wannan hoton za mu yi editing, domin hoton nan ya dace da background ɗin, saboda yana nan kamar yadda kuke gani dai background ɗin ba za a gane ba saboda domin ya yi daidai da shi. To za mu yi amfani da wannan hoton ne. So kamar yadda kuke gani dai, za mu ajiye hoton kamar a hakan nan, sai mu je mu ɗauko wato asalin bidiyon da muka yi download mai green screen. Zan ajiye muku link ɗin wannan green screen ɗin wato a ƙasan bidiyon nan, sai ku shiga ku ɗauka ga duk wanda yake so ya editing ɗin, yake so ya fara kuma yana neman green screen ba sai ya sha wahala yana searching ɗinsu ba. To sai mu zo mu ƙara taɓa inda aka ce wato wannan media, sai mu zo inda green screen namu suke. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine dai green screen wato ne downloading. Kamar yadda kuke gani, wannan Iron Man suit. So kamar yadda kuke gani, zan zo ne in yanke wato inda bana buƙata a cikin suit ɗin, kamar yadda kuke gani. To ina tunanin daga nan ne. To bancin ka tsayar da shi daga nan da kake so ka yanke, sai ka zo inda aka ce wato wannan alaman almakashi, kamar da kuke gani, scissors, sai ku clicking akan shi, sai mu yanke wato tanda muke so mu yanke, sai mu taɓa shi kamar haka. Kamar da kuke gani, bancin mun taɓa shi kamar haka, za mu iya zuwa mu danne kai, sai mu wato mai ainihin tura shi. Za mu jawo shi zuwa ƙarshe kamar haka, zuwa ƙarshen wato green screen, kamar yadda kuke gani, zuwa ƙarshen green screen ɗin. Sai mu wato mu zo farko inda su ɗin wato ya gama yin, ya gama wannan, ya gama fitowa. Kuma ina tunanin nan ne. To kamar yadda kuke gani, kamar nan wajen ina tunanin suit ɗin ya gama fitowa. So sai mu ɗauki suit ɗin kamar haka, sai mu yi clicking akan shi, sai mu zo inda aka ce wato wannan alpha, sai mu ɗan rage wato hasken shi, muna kallon shi dai hakan nan kamar irin glass hakan nan. So mu zo mu taɓa OK, wato sai muna so mu daidaita shi ne, wato zaman kar a samu wasu matsala, domin ya daidaitu da wato shi asalin hoton namu. Za mu zo mana ainihin wato mu bar shi a haka, sai mu zo mu sashi wato wannan a chroma key. To idan muna so mu cire wannan green screen background ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen, bari mu dawo da alpha mu. Idan muna so mu cire wannan green ɗin, wato green ɗin ya bari na wajen, za ku zo mu taɓa shi ne kamar haka, sai mu zo inda aka ce wato wannan, kamar kuke gani can ce chroma key a nan wajen, sai mu taɓa chroma key. Sai mu zo kamar yadda kuke gani, zai ce abin nan a kashe yake, sai mu taɓa wato enable mu kunna shi kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu green screen din sun tafi. Zaka iya zuwa nan wajen ka saita shi da kake so, wato ka daddame shi da kake so, baka so green screen ya fito da sauransu. Zaka iya zuwa nan kai wannan din shi. Kuma bancin ka gama saita shi da yake so, zaka zo kai clicking da aka ce wato kamar OK haka nan. So a nan wajen zamu ɗan yi wasu ɗan gyare-gyare ne kamar yadda kuke gani. So da yan uwa dai, kamar yadda kuke gani dai, yanzu mun gama saita shi da muke so. Zamu zo mu ƙara ɗaukan wato ɗayan green screen video da muka yi downloading ɗin shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan dai a nan wajen kamar yadda kuke gani. To zamu zo shi ma mu ɗauke shi kamar haka.
Wato shi ma sai mu zo mu yi wannan ɗin shi, wato mu cire wato abin nan nashi. Kuma da kuke gani, za mu ɗan yanke wasu daga cikin part ɗin shi ne, sai mu bar shi a nan waje kamar yadda kuke gani. Sai mu zo shi ma wato mu cire green screen, sai mu zo inda aka ce wato chroma key, sai mu yi enabling ɗin shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za mu iya zuwa mu saita shi yadda muke so. Za mu iya kuma mu cire shi ga yadda duk ba masu haka nan da sauransu. To ina tunanin za mu bar shi haka saboda haka ya fi quality. Sai mu zo mu yi wannan ɗin shi kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu bar shi a haka kamar yadda kuke gani. Sai mu zo wato mu yi wannan ɗin shi, mu ja shi kamar haka kamar yadda kuke gani. So ina tunanin akwai sound a kai, bari mu kashe sound ɗin. Kamar kuke gani, za mu zo mu ɗauki wato wannan green screen da muka ɗauko shi wato a nan nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen za mu zo mu cire wato green screen, wato amfani da chroma key. So yan uwa, kamar da kuke gani dai, bayan dai kun gama editing ɗin, kun gama sa abubuwan da ya dace, kun gama editing ɗin, to za ku zo ne ku yi wato ku yi exporting ɗin shi kamar yadda kuke gani. Za ku zo ne ku taɓa inda aka ce, wanda kuke gani wannan alamar wannan abun, sai ku zo ku taɓa shi kamar haka. To wannan kuke gani zai kawo ku fuska kamar haka, sai ku saita wato abin nan frame rate da resolution na video da kuke so da kuma yanayin quality da kuke so. Bancin kun saita shi kamar kuke gani, ni na recommend ɗin ku saita shi wato a 5.50. Sai ku taɓa inda aka ce wato export kamar haka. Sai ku bashi lokaci wato bidiyon nan wato ya yi exporting, wato ya cika wato zuwa nan wajen. Sai ku kalla abin da zai yi. So kamar yadda kuke gani dai yanzu wato ya gama exporting, bari mu shiga wato mu kalla bidiyon namu yadda muka yi creating din.